Samar da YouTube thumbnail yana ɗaya daga cikin rukunai da zai sa mutane suna tsayawa su kalli bidiyonka. Yasa za ka ga sauran manyan YouTubers sukan ɓata lokaci mai tsayi domin su samar da thumbnail mai kyau. Wasu sukan yi thumbnail ɗin da kansu, wasu kuma sukan je freelancing website ko kuma su samu wasu graphic designers su biya a yi musu thumbnails. Mafi ƙarancin kuɗi da za ka biya a freelancing website domin a ma thumbnail shine $10 zuwa $15. So idan kai ƙaramin da YouTuber ne, baka da kuɗin da za ka iya biya a yi maka thumbnail, so ka tsaya kalli bidiyon nan domin zan nuna maka wani application wanda zai baka dama kana haɗa thumbnail kamar na professional YouTubers. So ka tsaya kalli bidiyon nan daga farko zuwa ƙarshe. Za mu shiga cikin Pixel Lab. Bashin mun shiga wannan rubutun, za mu goge shi. Za mu danna wurin delete ɗin nan, sai mu danna OK. Za mu danna can wuri mai ɗigo ukun nan, sai mu taɓa kan image size, sai mu taɓa custom, sai mu duba YouTube thumbnail, sai mu yi selecting ɗin shi, sai mu danna OK. So wannan shine size na YouTube. So yanzu za mu danna kan plus ɗin nan domin mu kwafi kalan thumbnail ɗin nan da za mu yi. Already na screenshot ɗin shi, zan shiga na duba shi a cikin wayata inda na yi saving. So ina duba shi, ina duba shi. Ga shi na inda na yi shi. So ga shi nan na ɗauko shi. Abu na gaba shine za mu ɗauko background ɗinmu a cikin gallery. So shi wannan background ɗin kawai za ku yi searching a Google ne, ku sa graph background, black graph background. So kawai za ka gan shi irin wannan, sai ka yi downloading ɗin shi. So kun ga bayan mun ɗauko, sai mu yi resizing ɗin shi, mu cika shi zuwa ya yi fitting ɗin shi thumbnail ɗin. So kun gani, za mu jawo shi ya cika shi. So za mu ja shi ya yi fitting ɗin shi. So abu na gaba, za mu taɓa kan nan. So bacin mun taɓa, sai mu kulle shi ta yadda bare na motsi ba idan muna aiki. So abu na gaba shine za mu yi adding ɗin hotuna da suke bayan wannan gwaigwai ɗin. So ga hoton nan, zan yi selecting ɗin shi. So bacin na danna shi, sai na yi cropping iya wurin da nake da buƙata, shine nan. So bacin na yi cropping, sai in danna kan good ɗin nan. So kun ga ya zo mun shi haka. So in zan yi resizing ɗin shi kamar dai yadda wannan YouTube, wannan thumbnail ɗin yake. Zan ɗan karkatar da shi, zan ɗan jawo shi. So ina ga dai kamar haka yayi. So zan ƙara repeating ɗin wannan process ɗin. Je in ɗauko ɗaya hoton. So ina ga yana ta ƙasa ƙasan nan. So yawwa, ga shi nan. So shi ma sai na yi cropping ɗin iya inda nake da buƙatan shi. So zan je na yi cropping ɗin shi yanzun nan. Yawwa, kamar haka, kamar ƙasan nan ma kamar haka. Sai kuma na yi resizing ɗin shi. So bacin mun seta su, Kamar dai yadda wannan thumbnail ɗin yake. So abu na gaba shine za mu je mu yi locking ɗinsu, wato za mu kulle su ta yadda ba za su na motsi ba. Ta yadda idan muka taɓa su by mistake ba za su na motsi ba. Za mu danna kan nan, sai mu danna wannan kwaɗo nan. So yanzu ko da mun taɓa, ba za su motsa. Yanzu abu na gaba, sai mu ƙara ɗauko hoto na ƙasan na bayan shi wannan cartoon ɗin. So bacin mun ɗauko shi, za mu je mu rage masa opacity. Idan muka yi ƙasa ƙasa, ga opacity nan. Muka yi clicking, za mu rage shi ya zama kamar wancan. Za mu bar shi a 37%, sai mu danna good. Still sai mu je mu ƙara ɗauko wannan gwaigwai ɗin. Za mu yi resizing ɗin shi kamar dai yadda yake a wancan hoton. Za mu rage shi girman gwaigwai ɗin, mu daidaita shi ya zama na setin tsakiyan hotunan nan. Za mu ƙara jan shi kaɗan, mu ƙara girman shi. Yawwa, ina tunanin haka yayi. So abu na gaba, za mu je mu danna kan wancan, shi ma mu kulle shi ta yadda bare na motsi ba. Yanzu abu na gaba, za mu yi selecting ɗin wannan hoton mu matsar da shi. So sai kuma mu je mu yi adding ɗin text, wato wannan sunaken kenan. Za mu sa yadda ake, za mu rubuta yadda ake. Yadda ake, sai mu taɓa done, sai mu yi resizing ɗin shi. Za mu zaɓi kalar rubutun. So za mu zaɓi wannan Blogger Sans Bold ɗin. So za mu zo mu daidaita rubutun kamar dai yadda ake a jikin hoton wannan. Ina tunanin haka yayi. To sai na yi copying ɗin wannan, danna copy. So bacin na copy shi, sai in shiga na yi editing ɗin shi. Sai in shiga edit, sai in goge wannan. Haɗa thumbnail, sai mu rubuta haɗa thumbnail, sai mu sa OK. So shi ma sai mu saita shi, mu daidaita shi. Rubutu na gaba shine za mu rubuta thumbnail. Mu shiga mu yi editing, mu goge, sai mu rubuta thumbnail, sai mu sa OK, sai mu jawo shi ƙasan haɗa, sai mu ƙara girman shi text ɗin, sai mu ƙara girman shi kaɗan, sai mu daidaita shi. Sai mu duba background, no, za mu duba font, za mu duba kalar rubutun, za mu zaɓi check wannan kala. So the next thing shine za mu sa background color, color na ƙasar rubutun. So sai mu zaɓi ja. Za mu ƙara masa duhu kaɗan, ko in ce haske. In short, bayan mun gama, sai mu ja wannan gefe domin ya bamu daman da za mu rubuta sauran abu, za mu saka sauran element namu.
Yanzu za mu yi adding ɗin waya. Wannan hoton wayan zan yi resizing ɗin shi. So bacin wayar ta shigo, ita ma zan daidaita ta in ajiye ta kamar nan haka. So the next thing abun shine zan je na ɗauko logon nan in sa. So bacin na ɗora logon akan wayan, abu na gaba zan yi merging ɗin shi logon da wayan ta yadda bare na rawa ba. Zan danna kan nan, sai in danna kan nan, sai na yi marking ɗinsu, sai in danna nan. So bacin na danna, sai in danna OK. So shikenan, na yi merging ɗinsu. Okay. Sai in zo in shiga wurin rotate, 3D rotate ɗin nan, ɗan taɓa shi kaɗan, Y axis, yawwa. So zan bar sa haka. So the next thing shine zan ɗauko wannan arrow wanda zai pointing daga kan thumbnail zuwa kan wayan. So ga arrow nan already shi ma na yi downloading ɗin shi, na kuma cire masa background color. Yanzu zan sa masa color zuwa ja. Kun ga kalansa baƙi ne. So kun gani na sa masa kala ja. So yanzu zan yi resizing ɗin shi. Zan yi resizing ɗin shi, in rage girman shi. So zan yi rage girman shi kamar haka, sai kuma na yi rotating. Yawwa. So abu kusa da na ƙarshe shine za mu yi adding ɗin text na da. Za mu rubuta, za mu goge, sai mu rubuta da. Mu danna OK. Sai mu jawo shi nan. Mu rage girman shi kaɗan, sai mu danna OK. So abu na gaba shine sai mu je mu yi saving. Mu saving, sai mu rubuta kalan, sai mu rubuta sunan project ɗin. In case ko da gaba za mu dawo mu ƙara amfani da sample irin wannan, sai mu yi saving ɗin shi. So sai kuma mu ƙara saving ɗin shi a cikin image namu na gallery. Sai mu taɓa kan ultra, shi zai ba mu hoto mai quality sosai. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka taimaka ka danna mana like, ka danna mana subscribe, hakan shi zai ba mu ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku bidiyo irin wannan. Mun gode.